To ita yakuwa, kamar yadda na ce, za ka iya amfani ma da ita. In ka samo yakuwa, ka samo alayyahu, za ka iya markaɗa su, ɗebo ruwan zafi ka zuba, ka tace. Ko kana da ciwon ƙoda ko baka da ciwon ƙoda, idan ka sha, in dai hanya ne na urinary system ɗinka, ɓangaren hanyar mafitsara, tun daga ƙodar, bututayen saukar fitsarin, jakar fitsarin, to in Allah ya so ya yarda wannan zai dinga wankewa. Sannan akwai tiger nut. Wato aka ce tiger nut shine kunun aya. Kaga kunun aya, in dai aka shirya kunun aya, ba wanda za a gaggabza masa wasu sinadarai wanda bai dace ba, iya tsagwaron kunun aya da ɗan abin da zaka sa yi daɗi, ba wai kawo wasu sinadarai kama ɓata kunun ayan ba, yana ƙara energy ɗin ita kanta ƙoda. Don haka irin waɗannan ya kamata mu kula da su, banda kuma irin zaɓaɓɓun magunguna waɗanda Allah ya ba masu ilimi suka ware su suke bayarwa da mu a ciki. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba wa al'ummar mu lafiya. Kuma abin da muke gaya musu, ya kamata mu hattara, don idan ba ka da lafiya to ka yi babba asara.
Ya salam, subhanallah.
Don lafiya ta fi komai tsada.
Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.